Mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani II CON ya cika shekaru 45 a kan gadon sarautar Gumel. Ya zama Sarkin Gumel na 16 a shekarar 1980 bayan rasuwar mahaifinsa Sarki Muhammadu Sani. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Waiwaye. Shirin Waiwaye shiri ne wanda yake kawo mana irin abin da muka gada. To ko ban ce komai bai da kuka ga dawakai, kun san mun zo ne wannan biki na mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani II CON a matsayin shikarsa shekara 45 akan masarautar Gumel, sarautar Gumel. Saboda haka in kuka biyo mu za ku ga shirin daki-daki. An haife shi a zamanin Sarkin Gumel na 14 Muhammadu na Kota a shekarar 1942. A lokacin mahaifinsa yana hakimin Mai Gatari. Bayan shekaru 2 sai Allah ya karɓi rayuwar kakansa, abin da ya sanya mahaifinsa ya zamo Sarkin Gumel na 15 daga shekarar 1944 zuwa shekarar 1980. Ya fara makarantar allo a makarantar Malam Adamu. Daga nan sai aka saka shi a makarantar elementary ta Gumel daga shekarar 1948 zuwa shekarar 1953. Daga nan sai ya wuce zuwa Hadeja Senior Primary School daga shekarar 1953 zuwa shekarar 1956. Daga nan sai ya shiga kwalejin Rumfa daga 1956 zuwa 1961. Ya yi kwas na Assistant Executive Officer AEO a shekarar 1963 a Jami'ar Ahmadu Bello. Ya sake komawa jami'ar dai a inda ya yi Administrative Management Training Course AMTC a shekarar 1970. Ya yi digirinsa na farko a kan kimiyyar siyasa a Jami'ar Ohio ta ƙasar Amurka daga 1972 zuwa 1976. Daga nan ya ƙara yin digiri na biyu a ƙasar Amurka dai a wannan jami'a ta Ohio daga 1976 zuwa 1978. Ya yi ayyuka daban-daban, daga cikinsu akwai zamansa kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano a zamanin gwamna Rimi. Shi ne ya gina gidan talabijin na ARTV CTV a wancan lokacin da kuma gidan jaridar Triumph. Daga nan ya zama sarki.
A matsayina na mataimakin gwamna na jihar Jigawa, ɗan wannan masarauta ta cikin masarautar Gumel, amma a yau na zo ni na halarci wannan guri domin na wakilci gwamnan jihar Jigawa Malam Umar A. Namadi. Ya kuma umarce ni na zo na halarci wannan taro wanda babanmu yake cika shekara 45 a karagar mulki. To hakika a faɗin arewacin Najeriya nan ni na ga kamar babu wani wanda ya kai wannan shekaru wanda suka kawo haka a kan karagar mulki. To wani abu ne na Ubangiji wanda Ubangiji Allah shi ya yi iko nasa kuma ya ba shi wannan dama ya kuma bar shi akan wannan mulki. Muna fatan Allah zai ƙara masa shekaru masu dama akan wannan mulki.
Jama'a, idan muka haɗa kanmu, idan muka dogara ga Allah, Allah shine zai mana maganin komai. Al'amura kamar yadda muke gani, al'amura ne ba su da daɗi a wasu jihohi da suke wannan ƙasa tamu. To mun bar hanyar Allah ne. To ya kamata mu dawo Mu bi hanyar Allah da annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fata, muna kuma roƙon al'umma, maza da mata, babba da yaro, da mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan tamu, dole sai mun koma ga Allah. Amma mu da bai zo wani mana ba, muna fatan Allah kar ya kawo mana shi nan. Su wanda suke ciki, Allah ya sauke musu, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya ɗauke mana shi daga cikin wannan ƙasa tamu Najeriya.
To, alhamdulillah, mun gode Allah madaukin sarki da ya nuna mana wannan rana a yau. Mai martaba Sarkin Gumel Ahmed Muhammad Sani CON ya cika shekara 45 a karagar mulki. Wannan abin farin ciki ne a gare mu, musamman ni da nake wa a gare shi, ba wa na haifuwa ba, amma yana auren kanwata, saboda haka ni wa a gare shi bisa ga aure. Kuma ina masa fatan alheri, Ubangiji Allah ya kara bashi tsawon rai masu albarka. Ubangiji Allah ya sa mu zama halarci shekara 50 na karagar mulkinsa, fiye da haka kuma.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu lokacin nan mai kowa mai komai da ya nuna mana lokacin da babban babanmu, wanmu, dan uwanmu, amininmu da Allah ya kawo shi karaga na shekara 45 yau.
To, alhamdulillahi, da farko dai mun gode da Allah subhanahu wata'ala da muka samu kanmu a wannan bigiri. Mun zo mu taya Sarkin Gumel kan karagan da ya samu shekara 45, shekara 45 kan karagan mulki. Muka zo mu taya Sarkin Gumel murna.
Muna ma sarki murna da irin al'adu da gargajiya da yake ƙoƙarin karewa da mutanen Gumel, muna musu murna.
Ranka ya daɗe, wani irin murna za a nuna game da wannan biki na shekara 45 cikar mai martaba Sarkin Gumel akan mulki?
Abin murna ne kuma abin godiya ne wa Allah. Kuma Allah ya kawo mu lafiya shekara 45, kuma mai martaba yana nan cikin ƙoshin lafiya. Kuma in ka ga taro da aka yi, za ka san cewa wannan ya nuna yadda jama'ar shi suke son shi kuma suke ƙaunan shi.
Masu kallon mu, kamar yadda dai kuke gani, kuna kallon wannan shiri na Waiwaye, a inda kuka ga tawaga iri-iri ta wuce, kun ga inda sarkin tuta ya wuce, kun ga 'yan silke, to ga ma shi da 'yan silken muke. To in muka dawo daga hutu kuma za ku ga bayan 'yan silke da wace tawagar za ku ga mu. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna nan garin Gumel, a inda muke kawo muku wannan hawa na cikin mai martaba shekara 45 a masarautar Gumel. Saboda haka sai ku ci gaba da biyo mu domin ku ga me za mu ci gaba da kawo muku a wannan hawa. An fara bikin da gabatar da addu'o'i da ƙaddamar da sabon ginin masallacin Juma'a na ƙofar fada a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Kashim Shettima, da kuma gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Umar Namadi Ɗanmodi FCA, da mataimakinsa Alhaji Aminu Usman, da mai alfarma Sarkin Musulmi. Sai kuma wasannin gargajiya iri-iri na nishaɗi domin murnar wannan biki da aka shafe yini 3 ana yi cikin farin ciki da annashuwa. An samu halartar manyan baƙi daga ciki da wajen ƙasar nan.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Ai ba abin da za mu ce Allah subhanahu wata'ala sai godiya. Kuma in ka kula da yanda aka yi bikin, wato alhamdulillah ɗin dai za mu ƙara cewa ba kowa ne ke samun irin wannan damar ba a rayuwa, a ce mutum ya shekara 45 akan wani karagar mulki. To babban abin farin cikinmu da mai gidanmu Allah ya ba shi wannan dama har ya cika shekara 45. So wannan babban abin farin ciki ne a gare mu, mu 'ya'yansa da hakimansa da duk masoyansa. Shi yasa in ka kula da yadda aka yi bikin, ba a taɓa samun wani biki da aka yi a nan ƙasar Gumel ba wanda mutane Suka taru haka, sarakuna daban-daban, manyan sarakuna daga Najeriya har daga ƙetare Nijar da suka shigo, kai har ma daga wasu guraren bayan Nijar. To wannan kaga ya nuna mutane sun ga muhimmancin wannan albarka da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a shugabancin Mai Martaba Sarki har ya ba shi ikon cika wannan shekaran. Domin wannan alama ce da take nuna cewa talakawanka suna tare da kai. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka tsawon rai, kuma baka samu wata matsala ba, kana tare da mutane, kana tare da gwamnati, ba a taɓa cire ka ba, ba a taɓa dakatar da kai ba. To wannan ya nuna ka yi mulki na adalci, kuma mutanen gari kullum suna murna.
Wannan biki shine na cikar shekara 45 na Mai Martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani a kan sarautar mulki. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne da mu kanmu mutanen Gumel da kuma abokanmu da aminanmu wanda suke a wasu wurare. Kuma abin da ya sa muka yi wannan sha'ani shine a tarihin Gumel ba a taɓa yin wani sarki wanda ya shekara 45 yana mulki ba. Muka ga cewa wannan ya kamata, mu majalisar sarki muka ce to ya kamata a yi mishi wannan karramawa. Kuma alhamdulillahi, yau ɗin nan tun sati guda muke addu'a ne da 'yan wasanni na yara da share gari da sauransu. A yau ɗin nan Asabar 6 ga watan Disamba muka yi hawan daba, inda shine abu na ƙarshe, kuma muka tattaro manyan mutane ta ko'ina suka zo suka taya mu murna.
Wato abubuwa da yawa za a iya faɗansu akan Mai Martaba Sarki a cikin wannan shekaru 45. Na farko dai, shi Mai Martaba, wato Allah ya halicce shi a jinsin sarauta, ɗan gidan marigayi Sarki Sani, Alhaji Muhammadu Sani, Sarkin Gumel, jikan Alhaji Muhammadu na Kota ne. Saboda haka kaga tsatson sarakuna ya biyo. To shi ya samu daraja biyu bayan sarakuna waɗanda bayan sarauta gidan malamai ne, domin in ka san da sarakuna suke shari'ar Musulunci. Saboda haka ya gaji malinta da sarauta. To kaga wanda ya ratso wannan wuri, gaskiya ba ƙaramar daraja ba ce da baiwa. To gaskiyar magana, halayyarsa tana da muhimmanci, halayyarsa tana da muhimmanci, domin wanda ya hau wannan tudun biyu na malinta da sarauta ya zama well equipped akan harkar mulki. In ban da gado ma, ya zama trained on that, saboda yana da ma ilimi ma na zamani, domin har ya yi international relations, masters in international relations. So wannan ya yi arming ɗinsa for the role of leadership. To babban abin da yake nan farin ciki a tattare da shi ne, shi mutum ne mara girman kai. Mai Martaba bai da girman kai daidai ƙwayar zarra. Ba zai taɓa ɓata maka ba kana matsayin mutum dan yana ƙasa da kai, dan kana ƙasa da shi, ba zai sa maka, ba zai ci maka mutunci ba. Wato ya yi emulating, wato a harkoki na zaman lafiya da jama'a, ya yarda da kowa, ya amince da kowa, ya yarda kowa wato mutum ne, yana ba ɗan adam 'yancinsa.
To alhamdulillah, a duk lokacin da aka kira sunan Mai Martaba Sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani CON, muna jin wani nauyi a zuciyarmu, saboda wani suna ne da tun da muka taso, kusan ni yanzu shekarar da aka haife ni shekarar aka naɗa Mai Martaba Sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani. So wani suna ne na wani ginshiƙi na masarautar Gumel, uba ne a gurinmu kuma kaka ne. Saboda haka mukan ɗauke shi jagora adali, sarkin Musulunci, sarkin adalci. To duk mutumin da ya taso aka haife shi a garin Gumel, ya taso ko ya je Gumel ya zauna, abu ɗaya da zai fara sanar a kan Mai Martaba Sarki shine adalci da kuma son talakawansa. Mutum ne tun da muka taso ba mu taɓa jin daidai da ranar ɗaya an ce ga wani abu da ya taso Mai martaba sarki ya shiga an zalunci talakansa da shi. Kowa ya san shi da adalci, sarki ne mai adalci, sarki ne mai kuma ƙaunar al'ummarsa. Saboda haka shi yasa al'ummarsa suke ƙaunarsa shi ma.
A cikan shekara 45 na mai martaba Sarkin Gumel. Na farko, farin cikinmu shine muna godiya wa Ubangiji da muka samu damar halatta. Farin cikinmu mu a masarauta, ka samu mutum mai kamar haka, Allah ya bashi sarauta ya gaji gidansu, kuma ya zauna lafiya, ya adalci, kuma ya gudanar da hidiman sarautarsa ɗaiɗai har zuwa shekara 45. To abu ne mai farin ciki a gare mu, domin babban cikon buri ne a masarauta, don wani yakan fara bai kai ba. To alhamdulillah, farin cikinmu ne kenan da muka gani shi mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani the Second, wanda Allah ya bashi sarautar gidansu kuma ya yi shekara 45. To wannan abin farin ciki ne.
Alhamdulillah, farin ciki wanda muka zo muka gani, mun zo mu yi godiya ne da ɗawainiya da ake da mu. Ma'ana, mahaifina Allah ya masa rasuwa, to an bani sarauta na wazirin malamai. To mai martaba daga nan ya tura mutane 20 ne a je a yi taya ni murna. To kaga abin da ya fi cancanta, yanayin soyayya da girmamawa, mu kuma ya kamata mu ma mu zo mu nuna masa. Don haka muka zo da Galadima na Wasai, don da Sarkin Wasai ma za mu zo. To sai ya zamo ya tafi duba jikinsa a Alƙahira. To sai ya naɗo mu ya ce mu zo mu yi masa murna da godiya cikin yadda ya damu da ɗansu, wato ni kenan. To mu ma ya kamata mu ma mu damu da damuwansa.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai, muna nan garin Gumel a inda ake wannan hawa. To sai ku ci gaba da biyo mu domin ku ga me za mu ci gaba da kawo muku a wannan hawa. Muna dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda dai kafin mu tafi hutu mun ce muku dama za ku ga da tawagar da za mu dawo. To yanzu kamar yadda kuke gani nan kusa da ni, Ciroman Gumel ne, ɗan majalisar sarki. Kun ga yadda ya fito hawan nan ya yi kyau. Sai ku ci gaba da biyo mu domin ku ga me za mu ci gaba da kawo muku a wannan hawa na yau. An gudanar da haye-haye guda biyu a wannan bikin, a inda hawan farko mai martaba sarki tare da rakiyar hakimansa cikin haiba da ƙyalƙyali da ado mai ɗaukar ido. Mutanen gari maza da mata, manya da yara, babu abin da kake ji daga wajensu sai guda da addu'o'in fatan alkhairi, ƙarin lafiya ga mai martaba sarki. Tawaga ta miƙa zuwa filin wasa na garin Gumel, wanda aka tanadi manyan rumfuna domin saukar manyan baƙi. Ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Jigawa, manyan 'yan siyasa, manyan ma'aikatan gwamnatin tarayya da na jiha, sarakuna daga ciki da wajen Najeriya da 'yan kasuwa.
To, alhamdulillahi, mu dai da zarar an yi maganar Sarkin Gumel na yanzu, Alhaji Ahmad Muhammad Sani, abin da muke fara kawowa a zuciyarmu shine mutum ne mai sauƙi, mai son al'umma, mai ilimi, mai gabatar da dukkan abin da ake zato wanda zai kawo ci gaban jama'a, mai kawo shi ne shi. Shi Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani, wato mutum ne wanda a Turanci ake cewa down to the earth. Wato mutum ne kullum yana tare da jama'a, mai sauƙi, saboda duk lokacin da ka je ka gabace shi, ba wanda ma ba zai gabace shi ba. Mai sauraron kowa ne. Yadda i zama, wato tun da aka naɗa shi 1980. Wato tun daga sannan kowa ya san cewar daga Gumel har gabaki ɗayan ƙasar nan tamu da muke jihar Arewaci da Najeriya, an san cewar mutum ne mai sauƙi, mai yadda da dukkan al'amura na canji da suka zo masa.
Abin da yake tafe da ni zuwa garin Gumel yau, na zo ne akan murnar cikar shekarar Sarkin Gumel mai martaba, cikar shekararsa 45, Alhaji Ahmed Muhammad Sani, cikar shekara 45 da ya yi akan mulki, yana tafikar mana da abubuwa na alheri, na jin daɗi, da kuma yadda muke zaune lafiya da mu Hausawa da kuma Fulaninmu da sauran wani yare da ya tsallako wanda yake ba namu ba. Shine babban farin ciki na, na zo in taya sarki murnar wannan zuwa gari da ne.
Alhamdulillahi, ala ayyi halin a koyaushe ma muna cikin farin ciki, domin mu mun kasance muna son Sarkin Gumel 100%, saboda yana ba mu goyon baya da dama akan abubuwa da yawa. Na farko dai akwai zaman lafiya, wanda shine ginshiƙin komai a duniya. Domin ka samu zaman lafiya, komai ya ƙare. Mai martaba, Allah ya ƙara masa yarda da kuma wajen kwana, wato a garin Gumel duk wani abu da zai faru zai yi ƙoƙari ya ga ya daƙile shi ko me.
Wallahi farin ciki ba zai misaltu ba, saboda da ka gani a fuskar mu, ka gani a yanayin mu'amalar da muke yi. Domin sarki uba ne, uban ƙasa ne, kuma sarki mai tausayin talakawansa ne, baya bari a danne haƙƙin talakansa. Duk inda ka fito, mai martaba akan wannan abun, ko shi da ya biya ni sai ya tamkar ya kuka wannan al'amarin. Ko ba kana fidda ma kafin a ƙare wannan abu, mai martaba sai ya zubi da hawaye saboda farin ciki.
Don asali na mutumin Ghana ne ni, daga Kumasi, Ghana Kumasi Ashanti Region. To daga nan nike, amma ni kuma mai martaba sarki shi ya riƙe ni.
Gaskiya mun yi farin ciki sosai, domin ni ba 'yar gari ba ce, amma na zo na ga abubuwa da yawa da suka burge ni, abubuwan ban mamaki. Gaskiya ne murna sosai. Allah Ubangiji ya ƙaro shekaru masu albarka.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a wannan shiri na wannan hawa na cikan mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani 2 CON, shekara 45 a mulkin wannan masarauta. Saboda haka kun ga yadda jama'a suka yi tururuwa aka zo daga ƙasa-ƙasa domin halartar wannan biki. A madadin dukkan waɗanda kuka gani a wannan shiri, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na Waiwaye.